Masu kallon mu masu girma, kamar yadda muke ci gaba da kawo muku rahotanni irin abubuwan da suke faruwa daga nan tattakin 40 na Imam Husaini. To a yanzu a nan daidai inda muke nan, yan Najeriya ne inda su ma suke kan hanyar su na shiga cikin haramin Imam Husaini alaihi salam. A waɗanda suke gaban su kuma yan su ma yan Iraki ne a wajen Baghdad ne a gaban su. Suna tafiya suna shiga zuwa cikin harami din. To yanzu gashi nan an fara tashi, za a motsa saboda na gaban su su ma sun riga sun shiga cikin harami. Su ma yanzu su suna ƙoƙari za su shiga cikin harami saboda a baiwa baya dama su ma shiga cikin harami din. Kamar yadda muka gaya muku, kamar yadda kuma kuka tabbatar kuke gani, a miliyoyin jama'a ne suke tafiya suke shiga cikin harami din. Bari mu shiga cikin 'yan Najeriya, za ku gan su, ga su nan mazan su da matan su, yara da manya, su ma sun taho a ɗauke da tutoci, ɗauke da tutar ƙasa Najeriya da kuma hotuna na jagora Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky. Ga su nan su ma suna ta ana ƙoƙarin motsawa saboda za a tafi bayan an gama cin abinci yanzu. Ku ci gaba da kasancewa da Almizan TV don kawo muku rahotanni irin abubuwan da suke faruwa a wannan tattaki da yake gudana na 40 a wannan shekara din.
Ko ga su kai da ko ga sana faɗin Imam ba za mu manta ba. Faɗi tashi ga jikinsa duka mashi jinin Abbas yana ta zuba ga yau Ashura. Ya ilahi dube ni, na fa zo ka shaide ni, rayuwa ta fansa ga Hussein ba za mu tsere ba. Jaruman Ashura sai yana Zainab Abul Fadl Abbas ba za mu mance ba. Hussein da gudu faɗuwa
Media.
Yau Ashura.
Media. Kowa ya dinga da akwai masu sauri.